Maimuna, ina miki magana. Ni kika mara?
Wala! Wala, wai hanci na. Wuta!
Dan Allah ka
Maimuna, waye wannan? Waye wannan nace?
Wallahi yaya, wani na tacce ne duk inda ya gani sai ya bi.
Baka da hankali ne? Kai yanzu baka jin kunya, ƴan ƙaramin yarinya nan zaka riga ji kana son kai mata hauka?
Haba da Allah, kamar ya wace ƙaramar yarinya? Baka tuna shugaba alaihi salatu wassalam da ya auri na Aisha? Eh, zaka ce wai ƙaramar yarinya? Ni ma nan ta nake so ne.
Yaya, wallahi duk abin da mutumin nan yake faɗa maƙaryaci ne shi, kakka yadda da komai na bakin shi.
To kana ji?
Bai da cikakken lafiya.
Kana ji? Mun mu rasa da mun bayo yar sai kai. Kai ka je ka fara kula da kanka kafin ka zo ka ce a baka To shikenan, baka san ni ba ko?
Ai ni a kula nake wallahi.
Wallahi na fi ka zafin kai, wannan zafin kai da kake da shi na fi ka wallahi.
Amman ki sani akwai sharaɗi. Wannan kwalba da take hannunki tana da matuƙar muhimmanci. In kika yi sakaci da ita, ko shakka babu za ki haukace.
To assalamu alaikum mutanen duniya baki ɗaya. Na kawo muku tallan fim ɗinmu mai suna Mijin Hajiya. Wannan fa wancan ba wannan wanda kuka saba gani ba fa. Wannan shiri ne mai ƙayatarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Ku biyo mu kalla ku ga yadda na taka rawar gani a fim ɗin Mijin Hajiya. Ni ne naku Baby a fim ɗin Mijin Hajiya.
Ku saurare mu a YouTube mai suna Wonderful Entertainment da kuma
a Algaita TV. Kakki a baki labari, kar a baka labari. Ku zo ku kalla. Ni ne naku Sida Awal mai suna Baby a Mijin Hajiya.
Sannu. Sannu, sannu.
Yaya Yaya haka?
Sannu, Allah so.
Yaya za ku ɗauke shi ku ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ku ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? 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 Sannu baba.
Dama, alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.